Ya aka sunan ƙungiyar ki ta zama Yargote? Ni mun akwai Dangote.
Eh, akwai Dangote.
To akwai alaƙa ne? Yargote macen Dangote Yawa.
ke. Ni kuma bari in da yayana. Hello yaya.
Tun bayan samun 'yancin kan Najeriya a shekarar 1960, shekaru 65 kenan da suka wuce, Najeriya ke ta ƙoƙarin daidaita tsakanin al'ada da kuma zamananci game da ƙin yarda da wasu abubuwa da suke faruwa ko kuma ya kamata su faru domin me a gina kyakkyawar makomar yara. To amma ga dukkan alamu ana ta samun matsaloli wanda bisa ga hujjojin da suka bayyana, arewacin Najeriya ta fi kowane ɓangare na Najeriya samun koma baya akan wannan magana da ake ta gina makomar 'ya'yanta. To amma idan muka zauna muka kalli abubuwa kamar yadda ya kamata mu kalle su, za mu gane cewa muna da aiki babba a gabanmu. Muna magana ne akan yankin da tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka yake da tsarin mulki da shugabanci a gargajiyance da kuma addinance wanda ya ba wa mutanenmu alƙibla, inda muke bin dokoki da ƙa'idojin tsarin da ilimin yara ya kamata ya hau kai na tsarin kamar makarantun allo da kuma karatun zaure. To amma yau an samu rauni a ɓangaren mahukunta na gargajiyar, sannan 'yan siyasar mu sun sami katsewar alaƙa ta tsara rayuwar da ya kamata ta shiga tsakanin al'umma a yankin da muke magana akan makomar yara na magana kula da su, wanda hakan ke barazana ga mahukunta wajen shawo kai tare kuma da tafiyar da akalan mutanenta na yankin arewa wanda yanzu lissafi yake neman kwacewa. Kaɗan daga abubuwan da suka haddasa mana wannan kwamacalar ko kuma kwan gaba kwan baya ɗin ya haɗa da gargajiyanci na ra'ayin riƙau na ƙin karɓar canji, yawaitar al'umma kamar tururuwa, raunin gwamnati wajen inganta harkar ilimi da kuma ci gaban al'umma wanda hakan ya bar miliyoyin yara maza da mata a baya. Tsarin karatun allo na almajiranci da karatun zaure wanda a baya shine tushen bawa mutanenmu ilimin addini tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, an yi masa riƙon sakainar kashi an bar shi ma ya wargaje. Wanda yanzu mafi yawancinsa ya rikide ya zama wani harka da take haifar da talauci a cikin al'umma, cin zarafin yara da jefa yara akan titi da ma jefa su a harkar ta'addanci da abubuwan da ba su kamata ba. Tabbas sakamakon samun duk al'ummar da ta zama kara zube, to sakamakon da ke biyo baya yana da nauyi. 'Yan fashin daji sun sami damar cin karensu babu baka a ƙauyuka wajen ɗaiɗaita al'umma da jama'ar arewa. Matasanmu da aka gaza ba wa ilimi da kuma kula da su ya zama cewa sun fada harkar ta'addanci ko kuma cikin sauƙi ake jefa su irin waɗannan harkar domin su yi amfani da wannan dama su biya buƙatun kansu. 'Ya'ya mata kuma babu yadda iyaye suka iya, wani lokaci dole su yi musu auren wuri saboda me suna ganin cewa gwamnati ta gaza wajen ba da sahun da za su daidaita akan ilimi da kuma talaucin da ya mamaye su, a inda kuma a mafi yawancin lokuta muke kallon abin a matsayin koma baya. Su kuma waɗanda aka aurar muna tunanin sun tsira, to amma mafi yawancin lokuta baya ba zani ake yi, don kuwa idan ba a dace ba macen ko yarinyar tana faɗa hannun wanda bai ma san darajar kansa ba balle ya san darajar matar da ya aura. To yaya muke faɗawa a irin wannan hali ko kuma menene ya jefa mu a cikin wannan yanayi a arewa? Yankin da a da ya fi kowane yanki a cikin ƙasar nan tarbiyya da aminci a Najeriya. Babbar tambayar ita ce, za mu iya amfani da damar da muke da ita mu gyara abin da ya cakuɗe mana? Ko kuwa za mu iya rubuta sabon labarin da kowa zai so ya ji shi? Sunana Usman Kabara, barka da zuwa shirin Mabuɗi.
A jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda na ce, sunana Usman Kabara, kuma a cikin shirin Mabuɗi, inda za mu buɗe wata ƙofar ta daban kamar yadda muka saba buɗe ƙofofin da suka kulle da mu a arewacin Najeriya, inda muke ɗauko abubuwa ko kuma darussa daban-daban muke musu fiɗa domin mu gane ina aka dosa, ina laifin yake, kuma ya za a yi mu gyara. Yau ina tare da ɗaya daga cikin waɗanda suke fafutuka a irin ƙungiyoyin da suke son su ga cewa an kai ga gaci ko kuma arewa ta tsira da ma faɗin Najeriya baki ɗaya. Bahaushe ya ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Barka da zuwa, Ana Husaini.
Na gode.
To, menene cikakken sunanki?
Sunana Ana Hussaini Pai, ni ce founder ɗin gidauniyar Yargote Foundation, inda dai muna kula ne da yara da mata da kuma matasa. Amma dai mun fi ba da ƙarfi ga matasa, ko matasan ma maza. Saboda me? Su ne manyan gobe. Kuma ni dai na san an ce in dai kai ta tsira gangan, in dai kai ta
In kunne ya ji ko gangan jiki ya tsira?
Eh, to gangan jiki ne muke so ya tsira.
To kunne ya ji.
Yawwa. So muna ba da muhimmanci ga yara maza saboda su ne manyan gobe, su ne za su zama kan gida. Kuma ko an je ma'aikata ne ma, duk maza ne suka fi yawa a gurin.
So dole ne shugabanci.
Shugabanci, yawa. So dole ne mu samu seti ga wayannan yara maza tun yanzu, so that gobe ɗin nan da muke cewa manyan gobe, manyan goben nan, eh, shekaru ne a gaba, amma gara mu gyara musu tarbiyya tun yanzu, so da duk wasu matsalolin da ake samu dai a samu a magance su.
Abin da ya daɗa jan hankalinmu wurin gayyata ki shirin Mabuɗi, a yawanci ƙungiyoyin da ake samu ana samu ne masu fafutuka akan 'ya'ya mata. Amma idan na kula kuma na fahimci maganar da kika yi, ƙungiyar ku ta mai da hankali ne akan 'ya'ya maza. Ko menene dalili babba?
To, dalilin shine yadda ka faɗa, an fi ba da mai da hankali ga 'ya'ya mata da su matan kansu. Amma in aka zauna aka duba, yawancin matsalolin da matan da 'ya'ya mata ke fuskanta duk ya zo ne daga wurin 'ya'ya maza da mazan kansu.
Ta yaya?
So kaga na ɗaya, wasu matan ba su samun kulawa. Mace da take da aure, ai mijin ya kamata ya kula da ita. So mijin da bai kula da matan shi ba, ni a gani na bai san ya kamata ba ne. Duk mutumin da ya san ya kamata, ba sai an gaya mishi abin da zai yi ba. To wasu mata kaga har duka ake musu. Namijin da ya san ya kamata ba zai daki mace ba. Wasu ana musu fyaɗe. Namijin da ya san ya kamata ba zai yi wa'annan abubuwan ba. So ƙungiyoyi da suke ba da muhimmanci ga 'ya'ya mata, wa'annan matsalolin suke kulawa da. So mu mun zauna mun duba cewa matsalolin nan da mata ke fuskanta ba sai sun fuskance su ba. Duk wasu mata yanzu aka musu fyaɗe har mutuwa suke yi. Wasu kuma su yi ciki. Kaga makarantar yarinyar nan ya taɓarɓare. Ka gane? So idan muka gyara ma 'ya'ya maza tarbiyya, suka san cewa wa'annan halayen bai kamata su yi su ba, kaga matan sun tsira. Kuma an rage matsaloli a society.
Wato dai an gina tunanin yaran tun kafin su girma. To ana idan muka kalli arewacin Najeriya, wani yanki ne da a da ilimi na tsarin addini, musamman saboda yawanci majority zaki ga musulmai ne, zaki ga tsarin da da ake da shi na addini da koyarwa da kuma tsarin ma a gargajiyancen ga inda ba musulman ba, misali in dai arewa ce sunan ta arewa, kuma kowanne suna da ƙabilu da al'adu da sarakunansu da gargajiyar da suka dogara a kanta ko addinin da suka riƙe. To sai gashi kawai wannan tsarin da a da yake ba ma mutanen arewa ilimi bisa tarbiyya, sai gashi haka kawai ya tarwatse ko kuma yana neman ya gama yawo. Misali, miliyoyin yara marasa ilimi suna kan titi kuma suna samun matsaloli sakamakon wannan jahilcin da aka saka musu ko kuma aka saka musu saboda rashin tsarin. In kika tafi kudancin Najeriya, su kuma matasansu ko yaransu suna da matsalar da ba za a rasa ba, amma za ki ga su sun fi mu samun haɓaka a ɓangaren yadda za a ba ma yara ilimi da tarbiyyar da za a more su a gaba. Mu kuma sai gashi doron da aka shimfiɗa na arewa ya zama wani tashin hankali a bi shi don yara su amfana, misali, al'umma kuma ta tsira. Shin wannan abin al'ada ce ko kuwa kawai rashin kula ne na gwamnati da siyasa da tsare-tsaren da ba mu da shi? Yaya kike kalla ma matsayinki na shugabar Yargote Foundation?
To.
To kaga wannan tambayan da ka yi yana da muhimmanci, saboda ni kullum maganan da nake yi shine a zamanin su Sardauna, in ka duba wannan lokacin, mutane nawa ke Najeriya gaba ɗaya? Ba a da yawa. Population ɗin lokacin ba a da yawa. Ba a da states ɗin da ake da su kamar yanzu. States ɗin lokacin Sardauna ba a da yawa. Kuma lokacin tarbiyya, za ka ga kowaye, ko uban yaro ne ko ba uban shi ba, in yaro ya abin da bai kamata ba, za a gyara mishi, za a hukunta shi. To amma yanzu zamani ta canza. Abubuwa da yawa da babu su lokacin yanzu akwai su. Kamar lokacin su Sardauna babu intanet, yanzu akwai. Lokacin irin yawan mutane da ke zuwa
za su kai kamar miliyan 45 mu a ƙasar gaba ɗaya a bisa
Lokacin su Sardauna a gari gaba ɗaya kaga wani wani gidan wani mutum ɗaya ne ya je makaranta, gidan wani mutum ɗaya ne ya je makaranta. Amma yanzu kaga ana zuwa makaranta kusan kowane gida, kowa na zuwa, an samu wannan ci gaban. To yanzu yaro idan ya je makaranta, dole ne zai je ya ɗauko wasu halaye. Ko daga intanet ɗin nan akwai halaye da ake ɗaukowa. So a arewa kamata ya yi da zamani na canzawa, dole a samu strategies
masu tsara abubuwa.
Yawwa, za a tsara, yawwa, yanda zamani na canzawa, tsare-tsaren ma na canzawa. So da a cimma burin arewa ya zama kan gaba yanda aka san arewa yake tun da. Amma yanzu in ka lura, kowa na maganan zamanin su Sardauna, zamanin su Sardauna. Tarbiyya da aka yi da halayen da aka yi da abubuwa da tsare-tsaren da aka yi zamanin su Sardauna, babu yanda za a iya amfani da shi yanzu.
Yanzu. Don ba za a haɗa Da region region ne ma.
Ba za a haɗa. Region region ne ma, ba Yanzu states suna da yawa.
yanki yanki. 36 in
Son zuciya ya shiga. Duk tarbiyyar duk ya taɓarɓare. So yanzu son zuciya ya shigo, son kayan duniya.
Son zuciya Kamar daga wurin mutanen gari ko hukuma ɗin?
Da hukuma da mutanen gari duka.
Kowa da nashi kenan.
Ai kowa na ciki dumu-dumu. So yanzu dole ne kawai arewan nan a koma, manyan arewa ya kamata a zauna a fidda tsare-tsaren da za a yi, ba magic ba ne. Dole ne kawai a koma drawing board a duba, saboda yanzu ko arewa ya zama abin dariya. Ana wa arewa dariya. Mun yi producing shugabanin ƙasa da yawa, amma me aka tsinana? Ka gane? So yanzu ya kamata ne a koma a je a zauna, arewa mu bar kuka. Kukan me muke? Waye zai zo ya gyara mana? Da mu muna kuka, dariya suke mana 'yan kudu da sauransu. Su suna nan sun ba da ƙarfi suna gyara yankunan su.
Mu kuma sa ce ko kashe kanku.
Mu ya ku kashe kanku in kun ga dama. So kaga yanzu masu bandits ɗin nan.
Yan fashin daji.
Yan fashin daji. Daga ina suka zo? Za ka ji suna Yarbanci ne ko Inyamuranci? Daga arewa ne. Saboda tarbiyyan babu, kula da yara babu, yawanci yara da ba abin da za su yi amfani da
Yanzu misali in kika ɗauki yanda 'yan siyasa suke amfani da matasa wajen yin bangar siyasa ne, har da wasu wanda su kuma akwai, kisan bangar siyasa kala kala ce, akwai masu ɗaukar makami su shaye shaye su je su, akwai kuma 'yan bangar siyasa suke shiga gidajen rediyo da TV, ana ce musu, wasu ma za ki ga sojojin baka ake ce musu, amma maganan gaskiya banga ce ta siyasa, saboda ba a kallon gaskiyar da ya kamata su kalla, sai kawai su yi magana inda suka ga dama saboda ɓangaren da ya turo su su yi wannan surutan. To sannan kuma in kika sake kalla, za ki ga cewa wani ma za a tura shi su kashe-kashe ne misali, ko su faɗa, ko su sace akwatin zaɓe. Shin kina tunanin sakamakon rashin ba ma yara maza tun suna yara muhimmanci, kuna kallon shi a matsayin abin da ya haifar da wannan, ko wani abu daban kuke kallo?
Kwarai, saboda rashin sanin ya kamata. Yanzu in ka koma ma, kafin mu yi maganar matasan, akwai iyaye da yawa su kansu da suka haifi yara har da jikoki. Su kansu in ka zauna da su, ka yi magana da suka tattauna da su, zaka san akwai matsala, akwai gap, akwai rashin sanin ya kamata. So abin da baka san shi ba, bayan da zaka koyar da yaronka. Abin da baka san shi ba, bayan da zaka kula da iyalinka gaba ɗaya ka sa su kan hanya.
Kan hanya.
So kama shi yasa na ce gaba ɗaya arewan ya kamata a koma drawing board.
So yanzu in na ce yi mana drawing board ɗin, zana mana muji ko da abu guda uku zuwa biyar wanda zai iya canza akalan nan bisa tsari da kika yi magana. Ya drawing board ɗinmu zai zama?
Kaga number one, na farko na farko mun ni abin da ya fi mun muhimmanci ga komai shine soft skills.
Allon zanen mu kenan. Me kenan?
Basira ne, amma in aka koyar da shi ba abu ne da za ka iya yi da hannunka ba, yana cikin kwakwalwanka ne. Kaga kamar na ɗaya, tausayi yana ciki.
Ai da kika ce da soft skill, har na tafi cikin kwamfuta na ta ko internet ne za a koyi browser.
A'a, kaga kamar tausayi dole ne wasu yawancin mutane in kana da tausayi, ka san tausayi, iya tausayi, akwai ababen da ba za ka yi ba.
To, tausayi shine number one ke a wurinki.
Number one, empathy kenan a turanci. Na biyu, communication ma, iya magana. Kaga yara yanzu manya na magana samban sun sa baki ciki. Ba su san lokacin da ya kamata su yi magana ba, da wa za su yi magana, ta yaya za su yi magana, babu shi.
Gatsal.
Kuma
Shin an ma sako su a ciki ko ba a sako su ba?
Yara, abin da zaka koya ma yaro daban ike da abin da yaro zai ga kana yi. Zai fi koyi da abin da ya ga kake yi bisa ga abin da wai zaka koya mishi, kai zauna nan, yi kaza, yi kaza, kar ka sha kaza. In ka ce ma yaron ka kar ka ɗauki kofin nan ka sha ruwa da shi, amma kullum da kofin nan kake sha, shi ma ai zai ji a'a, yana so ya ji meye Ya ɗanɗanon abin da ke kofin nan yake.
Zai ce yana a kofin nan.
So kaga ka ce mishi kar ya sha, ka koya mishi wani abu.
Kuma in ka ce kai shan baka bashi kila ma dalilin ba.
Amma kai kuma Yawa. So kaga akwai kuma emotional intelligence, wato yanda za ka tsarrafa ƙawa zuci kenan. Idan yaro ya tashi da wannan basiran, babu yanda zai girma ya ce ya manta da shi. Saboda duk
Wato na fahimce ki, sarrafa emotion da kika ce shine kamar misali sarrafa tunani da abu kawa zuci da abin da kake so ka yi. A ina son in yi kaza, a to amma ya kamata in da dai an yi na yi kaza, irin wannan.
Kwarai. Kuma kaga idan ma kamar yadda na ce batun ma yanda za ka yi magana da mutane, Idan kana da wannan emotional intelligence ɗin, in ka ga mutum ma cikin wani hali, kaga saboda kana da wannan tunanin, sai kaga tausayi zai shigo.
Da mutane. Eh, to za mu iya jingina wannan ƙawazucin da maganan tausayi saboda ƙawazucin Yawa, to ƙawazucin kamar misali irin kamar misali sarrafa fushinka, sarrafa farin cikinka, duk shi ne?
Ai tare suke. Yawwa, duk shi ne. To kaga amma babban abin da za mu sa a tebul kamar a arewa gaba ɗaya shine meye burinmu?
Me muke son mu cimma kenan?
Me muke son mu cimma? Shi daga nan za a fara. Shi ne ke saman tebul ɗin. Kamar nan da shekara 20, me muke so mu cimma?
Oh, ba a ce gobe gobe sai mun zama kaza ba?
A'a, ai dama in za a yi goal setting, ai akwai short, akwai medium, akwai long.
Wato in ka dasa burukan da kake da su, wanne ne na kusa, wanne ne na nesa?
Yawwa, sai mu daddasa shi a arewa gaba ɗaya, meye muke so mu cimma cikin shekara 5, cikin shekara 20, cikin shekara 50.
Na gane.
Kaga in muka rubuta shi, kowa ya san da shi, yan makaranta sun san da shi, yan asibiti sun san da shi, manoma sun san da shi. Duk za a tsarrafa ne a fannin gona gashi, fannin makaranta gashi, muna so mu samu likitoci cikin shekara 10, a ce arewa sun yi producing likitoci 1,000, abinci ton kaza. So dole ne mu zauna mu tsarrafa ababen nan. In muka tsarrafa shi, sai a yaɗa shi gaba ɗaya, kowa ya san cewa ga burin da arewa ke so su cimmawa. Kaga ko ta wurin fannin 'yan shaye-shaye za a samu sauƙi. Fannin wurin 'yan sace-sace, 'yan bindiga, 'yan fashi, 'yan menene. Don kaga yanzu dole ne in ana so a samu a ce abinci ton kaza, shinkafa, a noma shinkafa ton kaza, gwamnoni dole su ma su zo kan tebur ɗin nan. Don dole sai da haɗin kansu. 'Yan makaranta, 'yan kaman agric department for example, dole ne su ma a kawo su kan tebur a fannin noma.
Noma.
Dole ne za a ce to a cimma wannan burin, manoma kaza ake nema. Sai a ce ba aiki, ba aiki, ga matasa nan zube ba aiki, muna neman ma'aikata manoma dubu kaza cikin shekara kaza kaza.
Kaza.
Sai a ce to ku zo ku yi applying ga
Ga wurin yin aikin.
Ga wurin yin aikin. Kaga wannan fannin Noma kenan. In aka zo fannin 'yan aikin asibiti, sai a ce cikin shekara 10 muna so mu samu mun yi producing likitoci kaza, nurses kaza, pharmacists kaza, waye waye kaza. Sai a raba su cikin yankunan arewa gaba ɗaya. Ai dole na ce gwamnonin sai suna kan wannan teburin. Ɗan makaranta a ɓangaren ilimi, a ɓangaren kiwon lafiya, dole su ma suna kan tebur ɗin nan. Dole su tashi tsaye, kowa ya bada gudunmawan shi.
Sai an zagaye
cimma wannan burin. In aka zo fannin kamar manufacturing, processing,
Kamar kere-kere.
Yawa, za a ce to me burin, me muke so mu cimmawa ga wannan ɓangaren? A'a, muna so mu a fara exporting kuli-kuli, for example.
Fitar da kuli zuwa ƙasashen
Fitar da kuli-kuli, a ce mu ɗauki kuli-kuli kawai ma tukuna. In muna so mu fitar da ton ɗin kuli-kuli kaza a cikin shekara 10, So da mu samu
Tan nawa, tan nawa. kuɗin shiga ko me?
Dala.
Oh, kuɗin.
A shigo da daloli.
Mun fita da kuli, dala ta dawo.
Dala ta shigo. A ce muna so mu samu dala tiriliyan kaza. Kaga dole a yi noman gyaɗa.
Gyaɗa. Isasshiya kamar yadda da ake yi a
Yawa, an koma wurin 'yan manoma. To ko manoma, ga yawan kuli-kuli da gyaɗa da za a noma cikin shekara kaza.
Kamar yadda aka dinga dala gyaɗa a Kano da yawa.
To kaga na ɓangaren gyaɗa kenan. Idan aka dawo aka ce ana so a hidda ton ɗin kilishi.
Shi ma maganan kiwo ta shigo.
Maganan kiwo ta shigo. Maganan feɗewa ta shigo. Kaga za a samu fata.
Da gashin kanta da ake cirewa.
Shi ma Ɓangaren fatan sai a ce ba za a sayar da fatan ba, za a ƙera shi a arewa.
Eh, za a jeme shi a nan.
Kaga za a sama ma yara matasa aikin yi. Za a samu tattalin arziki ya shigo da yawa. Ko? To ina za a samu lokacin wani
To yanzu duk wannan abun da kika faɗa, za ki iya alakanta min shi da ilimin yara maza da kuke magana a ƙungiyar ku?
Yawwa.
Ita ya suka haɗu da wannan abubuwan da kika faɗa?
So kaga yanzu in muka samo 'ya'ya maza shekaru tsakanin 10 zuwa 19, da su muke aiki.
10 zuwa 19.
Yanzu, eh. Nan gaba dai za mu ƙara buɗawa saboda akwai wasu da sun riga sun wuce 19 kuma babu seti.
Wato sai ta su ake Eh, to ya fi sauƙi a sai ta 'yan 10 zuwa 19 kenan.
Yawa, dole mu seta su. Yanzu da su muke aiki, amma nan gaba za mu buɗa ya wuce nan. Kaga yanzu yaro da ya kai a ce misalin shekara 14, kilan bai je makaranta ba, kawai abin da ya sani yawo titi. A taƙaice a ce almajiri. To kuma ba duka bane almajirai. Akwai yara da suke gida, yaran ma suna da hankali.
Har su fito bara su ma daga gida.
Wasu ma ba sa fita bara, amma iyayen ba su da ƙarfin ɗaukan nauyin makarantansu. So suna gida ne kawai, sai dai a ce je nan, je nan, yi kaza, yi kaza. So kaga ba almajirai ba ne, kuma ba ma makaranta suke zuwa.
Su ba masu da wuri kenan. Suna tsaka-tsaki.
So kaga shi yasa mu ba wai almajirai kawai muke fuskanta ba, da yara maza Da ke anguwanin da gwamnati ba su haska musu ba.
Generally.
Yawa, to kaga in muka samu irin yaran na yanzu, ba za mu ce za mu fara koya musu ABCD ba daga beginning, kamar yaro da shekara 14.
Yawan cewa ya riga ya wuce.
But bayan mun koya musu soft skills ɗin nan, muna koyar da sun kai 20.
Shi wannan ɓangaren canza tunanin su da kike magana.
Bangaren canza tunanin nan, muna da topics sun kai 20 da ake har da tsafta. Yadda za su tsaftace kansu da tsaftace muhallinsu da komansu, da timekeeping, kula da lokaci.
Kula da lokaci. Da me kuma za ka yi da lokacin?
Da me za ka yi da lokacin. Abubuwan da za ka yi da zai bata maka lokaci. Duka wayannan abubuwan in muka gyara musu seti, wasu lokutan ba sai mun gaya musu ga abin da za ku yi ba.
Da ku yi ba, okay.
Saboda za su yi tunani mai zurfi su ce, "A'a, ai ni na ma iya saka wannan abun da wannan abun da," because tunanin za su zauna ne su yi tunani sosai, sai su fiddo talent ɗinsu.
Basirar su ta fito. Saboda sun yi dogon tunani.
Basirar da Allah ya sa Yawwa. Kaga saboda waɗannan abubuwan da muka koya musu. Kuma cikin koyarwa da muke yi ma, muna neman waɗannan basiran, don akwai tambayoyin da za mu yi musu, akwai test ɗin da za mu musu, sai mu gano meye basiran da kake da shi. Don kaga ba kowa bane kawai za mu ce, "A to, tunda kun zo muna koyar da ku, kowa ya zama tela." Akwai wanda suke so su zama tela, akwai wanda kilan su teacher ma suke so, malami suke so su zama.
Teacher ma wani suke zama.
So ka san Ilimi babu wai ka tsufa ka babu. So wasu daga cikin waɗannan abubuwan da za mu koya musu, sai su gano cewa, "Ah, ni ma fa teacher nake so in zama, malami nake so in zama. Kuma tunda an ce babu lokaci da ya ƙure, bari ni ma in koma."
Bari in fara bin hanya.
Yawa Kaga yanzu ko da akwai, yanzu cikin yaran da muke da su akwai wanda suke zuwa makaranta. Yanzu in muka je muka yi evaluation ɗin iyayensu, sai su ce, "A halayensu fa ya canja yanzu, ko makaranta ma komai ya canza."
Saboda kila an canza tunaninsu ɗin dai.
Suna mai da Suna mai da hankali ga karatunsu yanzu and all of that.
Tunaninsu ya canza akan wannan.
Ya canza, eh. Kuma ko a gida yanzu, yaran da muke koyar da su yanzu haka, don mukan tara iyayen sai mu ji feedback, ya suke ganin abin da muke yi, akwai canji?
Feedback,
Sai su ce eh. Yanzu akwai yaran da har shara suna yi, wanke-wanke, kayan aikace-aikace, suna taimakawa a gida maimakon kawai su je yawon banza.
Yawo, haka. To yanzu misali, mu koma, akwai wani abu da ake cewa zahirin gaskiyar lamari, ko kuma wani abu da zaki ga cewa ga zahirin shi amma sai a kau da kai. Zan baki misali kwanan nan. A cikin matasa, duk da wannan kwamacalar, zaki ga akwai matasan da in sun ga gaskiya za su faɗe ta, in sun ga rashin gaskiya su ce can ba a kyauta ba. Za su ja hankalin hukuma ko 'yan siyasa ko malamai da sauransu. Kamar misali, akwai wata yarinya 'yar shekara 18, Hamdiya Sidi Sharif, wannan 'yar Sokoto ɗin nan, wadda aka ba da ma umarni cewa an yanke hukunci, wata kotu a Sokoto ta ba da umarnin cewa a yi mata bulala 12 ko saboda ta soki maganar rashin tsaro a jihar. Wannan abun yana tsuke damar da matasa suke da ita ta in sun gani su faɗa, duk da yake kaga kin ga wanda aka dan ba ma ilimin ko suka fahimci rayuwa ne ita. So yana tsuke tunanin cewa a ashe ni ba zan iya sa baki ba, yana buge gwiwar matasa su ƙi faɗan gaskiya ko tunanin su ya ƙi canzawa. Yaya kike kuka kalla abun?
Yana buge gwiwar matasa su faɗi gaskiya. Amma ni ina so in koma baya, mu koma kan gwamna kan shi na wannan jiha.
Jiha, eh.
Shi wannan gwamnan da ya san abin da ya kamata, zai gane cewa zamani zamani na da bambanci, wato akwai generational differences.
Bambancin zamani.
Bambancin zamani.
Shi sa ake cewa da da yanzu.
Zamanin shi gwamnan da zamanin Hamdiya ba ɗaya ba ne.
Tunanin su ba iri ɗaya ba.
Tunaninsu ba iri ɗaya ba ne, characteristics ɗinsu ba iri ɗaya ba ne. Zamanin su Hamdiya, su yaran da aka haifa wannan zamanin ba su da tsoro, za su faɗi abu kai tsaye.
Su ne duk 'yan Gen Z sun nan ake cewa.
Su 'yan Gen Z kenan, eh. So kamata ya yi su ma manya tsofaffi su je su koma su gane, su yi karatun wannan generational differences.
Su gane bambancin zamanin da suke ciki da na wa'ancan.
Su gane bambanci. Su gane characteristics ɗin zamanin nan. Zamanin su da millennials ne, da baby boomers ne, da Gen Zs ne, har da alpha. Yanzu akwai alpha daga 2012 zuwa yanzu, su ne alpha.
12 ko? Zuwa
Yawwa, to kaga as babba, as uba, shi gwamna kenan, da ya san wannan Bambancin, ba za ba za a ɗauki wannan matakin da aka ɗauka.
bambancin. To da ba wannan labarin ake ba. Shi ne ce da ba wannan labarin muke ba.
Da kiranta za a yi, saboda ita ta yi magana ne based on Fahimtanta, based on characteristics ɗin shekarunta.
fahimtar ta.
So kamata ya a kira ta, a sa ta kan layi.
Ko da ta yi maganganun a karkace, amma ta faɗi daidai, sai
Ko da maganganun ba daɗi, ko da maganganun ba daɗi. To shi
Musamman mai haushe ta ƙunci dangin hauka, to sai a dawo da ita daidai.
Shi ne kuma cikin duk part of matsalolin da ake da su a arewa. Manyan arewa su yawanci ba su san da wannan generational differences ɗin ba. Kenan bambancin zamani ba a san da su ba.
Zamani.
Idan an zauna an duba an gano su, akwai abubuwan da ko matashi ya yi ko ya faɗa, za ka ɗaga mishi ƙafa, saboda za ka ce, eh, ka gane, ƙuriciya ne, ba ƙuriciya ba ne dai haka nan, amma Za a mishi uzuri.
Uzuri.
So ya kamata a gane wa'annan ababen, so da cikin wannan teburin da muka ce za a seta arewa, ka gane, shi ma yana cikin abubuwan da sai an gano su. Idan an gano su, za a fi samun a daidaita komai da ake ciki.
Da ake ciki. In muka koma, yawa, ina jin ki.
Eh, saboda ko da an kira an kira meeting ne haka, akwai 'yan zamani daban-daban, magana yanda wani zai gabatar da maganan shi Kai ba za ka ji haushi ba, saboda ka gane daga inda ya bullo.
Katse ki. Tunaninsa. A to, kafin mu ci gaba, mu je mu dawo. A masu kallon mu da sauraron mu, muna cikin shirin Mabuɗi, inda muke tattauna akan ɗaya daga ciki ko wasu daga cikin matsalolin da suka shafi arewacin Najeriya, musamman ɓangaren 'ya'ya maza da mata, amma musamman ana magana akan yanda ya kamata a dasa 'ya'ya mazan domin su zama ɗaya daga cikin abin da zai warware mana matsaloli a nan gaba. To, barkanmu da dawowa cikin shirin Mabuɗi. Kar a manta, idan yanzu ake cin karo da wannan shiri, shiri ne da yake buɗe ƙofofin da suka kamata mu buɗe a arewa domin me mu shiga ta inda za mu ɓullo da kyau, ba inda za ta kulle da mu ba. Sannan kuma za a iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da kuma shafinmu na YouTube, inda za a yi subscribing domin kallon cikakken shirin a koyaushe muka sa. Haka kuma muna da ƙawayen talabijin, gidajen talabijin da muke abota da su wanda suke sawa, kamar irin su Liberty Television da kuma irin su Tozali TV da Muhasa TV da ke Kano. Duka za a iya zuwa a kalla, a bi, a kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Sannan za ku iya ku dinga shiga comment domin mai ku tofa albarkacin bakin ku, domin hirar duka tamu ce. Barka da dawowa, Ana.
Thank you.
To, ɗazu muna magana, mun ba da ɗan misali kafin mu tafi hutu da maganar da kika yi akan maganar Hamdiya da yadda ya kamata a ce ma gwamnan ko kuma gwamnatin Sokoton gaba ɗaya ta fahimci ina ta bullo, ina tunaninta yake, su ma a matsayinsu na ina tunaninsu, ba a tare a zama manyan kwabo ba. Yawwa. In muka je muka koma maganar banditry, wato maganar a ce a ta'addanci da maganar fashin dajin nan da ya addabi mutane, musamman a ƙauyakunmu. Sai ya zama cewa ya zama kamar wata farfajiyar cin kasuwar matasa wanda suke samun shiga, suna ganin wata hanya ce ta samu ma, kuma ba wuya ake canza musu tunani irin su shiga. Jiya na ga wani bidiyo a intanet, irin wani bidiyo ne da ya mai trending sosai jiya da shekaran jiya, inda wasu matasa irin 'yan bandit ne da bindigogi da babura suna bi suna ta ihu, yara. Na ga fuskokin waɗanda suke tuka baburan duka matasa ne, yara. Ya zaki alakanta min wannan matsalar da kuma maganan tarbiyyar 'ya'ya maza?
To, still kamar maganan Hamdiyan nan, abin da ya faru tsakaninta da duk maganganun da ta faɗa. Kamata ya yi da gwamnati ko gwamna, in ma da gwamnan nan ya kira ta da kanshi.
Shi da ita.
Shi da ita, zai nuna ma duniya gaba ɗaya cewa yana gwamna ne da yake jin maganan, shugaba ne da yake jin maganan mutanen shi, har yana jin maganan matasa.
Matasa.
Ni to me da Yawwa, zai ƙara mishi daraja.
Daraja ma zai kara.
Mutanen da ke yankin shi kaga za su ƙara son shi, ah, wannan yana bada kunni, yana ji, yana
saurari.
Yana sauraron matasa. Amma yanda abin nan ya faru zai ƙara taɓarɓara mind ɗin Tunanin sauran matasa.
tunanin matasa.
So abin da duk abin da
Wani sai ya gama kenan, in har za a faɗi gaskiya a kama ni a lakaɗa ni ko a ɗaure ni ko a mun tsabga har 12.
Yawwa, ba za su faɗa
ba za su faɗa ba, sannan akwai yiwuwar ma su je su shiga abin.
Kwarai. So
Tunda kila 'yan bindiga su kuma sai su saurare su.
Za su saurare su, saboda mutum da yake girma yana neman wanda zai ta saurare shi. In masu halin ba su saurare shi ba, in hukuma ba su saurare shi ba, in miyagun suka zo za su saurare su.
Saurare su. Dole kana buƙatar
Kuma shi yaro duk wanda ya saurare shi zai bi shi. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, akwai matasa da yawa da ba su da basiran tunanin abin da za su yi. Zan baka misali. Shekaran jiya muna magana da wani ma'aikaci ne, yake ce min a abubuwa duk sun yi, ko ina ya ɗaure, ba gaba ba baya, salaryn bai kai labari. Mimi na ce, to ka nemi wani abu ka yi mana ka ƙara da
Rayuwa ta yi ɗaurin miki ko ta ɗaure nan ta ɗaure nan.
Kwarai. Sai ya ce a ai shi bai da capital.
Jari kenan.
Ba jari. Sai na ce jari? Eh. Na ce amma ni na tuna a gidanku, ɗan Naija ne. Na ce a gidanku mun taɓa zuwa an yi haihuwa, mun je suna, ana ga ana kuli-kuli sosai da man kuli-kuli. Yanzu idan ka koma wannan gidan naku ka ce ku bani kuli-kuli ko buhu ɗaya ne, sai ka bada kuɗi ne? Ya ce a'a. Na ce he ka dawo ka samu leda, ka samu sticker, ka liliƙe. In ka shigo da shi cikin garin Abuja nan, nan da nan ya ƙare. Ya ce haka fa, ai dama yana kawowa Amma sai an yi oda. Na ce, to yanzu ka ba sai an yi oda ba.
Ka yi ka tafi talla.
Ya ce, wallahi na gode, ni dama ban yi tunani haka nan ba, me me me. Na ce, za ka tsaya jiran jari har yaushe za ka samu jarin?
Jiran jari, yaushe za ka samu? Wow.
So kaga idan muka watsa musu ƙwaƙwalwa, akwai ababe da yawa da matasa za su iya yi ba tare da wai sai an samu jari ba.
Eh, wato kaifin tunaninsu kawai za a gyara.
To idan Za a gyara. Yanzu ma idan ka duba, akwai matasa da yawa da gwamnati za su zo su tara su, a ce an koya musu kaza, an koya musu kaza, an ba da jari. Me suke ciki? Saboda yanzu in ka zo ka ɗauki ka tara matasa, ka ce zan koya musu yadda ake ƙera kofin nan.
Kofin nan.
Kaga ka koya musu yadda ake ƙera kofi. Sai ka ba su kuɗi, ka ce gashi, ka ji ku je ku siya laka da miye miye da fenti da waye waye.
Da za ku yi kofin nan.
Idan ba a koya musu financial literacy ba, for example.
Wato ilimin tattalin dukiyar da take hannunsa ta aljihu da asusun.
Idan ba a koya musu yadda za su ƙera, kaga yanzu kila a ce an ba matashi miliyan 1. Yanzu cikin miliyan 1 zai ce zai je ya kama shago, ba wutan NEPA, zai siya janareta, nan da nan kuɗin ya ƙare, ba a ƙera ko kofi ɗaya ba.
Wallahi ba zan kama suna ba, akwai yaron da muka yi magana abin da yake so ya yi na jari, sai na ce to gashi ka yi, muka yi wani tsari da shi, na ce gashi nan za ka yi, wai ka cicciɓa shi kamar yadda kika yi magana, sai ya je a sai janareto, a sai wane ne, ƙarshe an sai komai da za a yi shagon, amma ba abin da za a yi a cikin shagon.
So kaga kamata ya a ce ko cikin kamar cikin abubuwan da muke koya musu akwai teamwork.
Aiki da juna.
Da juna.
Tare. Aikin haɗin kai
Kaga yanzu a ce in muka yi abu yanzu, gwamnati sun zo sun ba mu gudunmawa, a ce an ba yaran mu biyar miliyan ɗaya. Cikin abin da muka koya musu, nan da nan za su ƙirƙira abubuwa, saboda sun san me su haɗa kuɗin nan ya zama miliyan 5.
5, eh.
Maimakon kowa ya kama shago, su kama shago ɗaya.
Kowa
Maimakon kowa ya siya janareta, a siya janareta ɗaya. Ka gane? So Teamwork ɗin kenan.
Teamwork ɗin kenan.
So nan da nan sai kaga komai na tafiya daidai, kuma su cikin su team ɗin wannan kowa ya san ƙarfin shi.
Wato in na fahimce ki, bari mu ɗau wani misali kila ya daɗa buɗe abin. Ki ɗauka da ni da abokina Sadiq da kuma abokina Umar ɗan dogon misali, sai muka taru muka ce to duk munan teloli ne, amma an ba mu miliyan 1 ɗaya mai shagon ɗinki. Sai in ce to abin da za a yi shine, maimakon mu kama shaguna uku, bari mu kama shago babba guda ɗaya.
Guda ɗaya.
Sai mu sayi kekunan ɗinki uku, sai mu sa a shagon. Wa Umar ya iya ɗinkin na kayan mata, Sadiq ya iya ɗinkin na maza, ni na iya na yara.
Wannan ya iya na maza.
Sai mu ce to mu tare shagon mu za a iya samun ɗinkin maza, mata da na yara. Sannan shago ɗaya sai mu sai janareto ɗaya.
Bari ma Bari in ƙara fassara maka ma.
Kuɗin shagon sai mu shiga.
A cikin wannan misalin da ka bayar, dukan ku kun koyi ɗinkin nan. So dukan kun iya ɗinkin maza, kun iya ɗinkin mata, kun iya ɗinkin yara. Sai ku ce to cikin wata ɗaya muna so mu ɗinka kayan maza guda 20.
Na saidawa.
Na saidawa. Kaga yanzu Ready made.
Ready made kenan.
Kai kana yankawa, shi yana ɗinkawa, wancan yana gogewa, yana sa button.
Shikenan. Mun gama da na maza.
Ba sai an ce kowa ya zauna yana kowa ya zauna sai yayi nashi ba.
Sai yayi nashi. A yi shi for the karuwar shagon, sai gaba ɗaya
Teamwork ɗin kenan. Nan da nan kaga kana yankawa, kana wurga ma wannan, yana ɗinkawa, yana ɗinkawa, yana wurga ma wancan.
A cikin sati in za a yi, kai za ka yi kala 5, a cikin sati za ku yi 20.
Nan da nan
Na gane.
So duk wannan muna faffasa musu shi ƙasa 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 har su gane. Shi yasa na ce bayan in mun gama da yara, ba sai mun ce musu je ku yi kaza ba, je ku yi kaza ba, za mu koya musu ababen nan.
Kin ga son zuciya sai ya fita. Da tunanin.
Za mu koya musu, amma cikin ma koya musu din sai mun gane wani basira kake da shi. So muka koma bayanin da nake yi da idan yaro da ya san cewa in na bi wannan gurbin zan iya samun wadaita, amma idan na bi wannan fa za a iya kashe ni. Ka san dole ne yaro yana da wannan tunanin cikin kanshi, saboda ko da 'yan bindigan nan sun zo, zai iya weighing ya ce a'a, Eh, zan samu kuɗin yanzu, amma fa za a iya kashe ni ma yau yau, saboda harkan bindiga ne.
Tunanin. To zan samu kuɗin yanzu kila. A ƙarshe na Yes. Komai na iya faruwa.
Kuna halbawa, police ma na halbawa.
Komai na iya faruwa.
Komai na iya faruwa, amma idan ba ka da shi cikin kwakwalwanka, ba za ka yi wannan tunanin ba. Tunanin ba zai zo ba.
To amma in ya auna zai ce in kuma na ɗauki can.
Ba za ka iya aunawa ba.
Yawwa. Okay.
Don dole ne ka auna abu, kamar ne a baka mudu ko tiya. Idan babu shinkafa a gaban ka, me za ka auna?
Ba abin da aka Babu.
Haka nan ne da kwakwalwanka.
Kwakwalwa.
Idan babu komai cikin kwakwalwanka, ba wani aunin da za ka yi.
To dole ka auna hatsarin ko rashin shi, amma sai da abu a ƙwaƙwalwa.
Yawwa. Shi yasa idan muka gama da su, mun cusa musu ababe cikin kwakwalwansu, kaga za su zauna su aunin meye zan iya yi da dukkan ilimin nan da na samu.
Na gane. Akwai wani abu da ya faru a maganar lokacin da aka sace 'yan matan Chibok, misali, a yankin Arewa maso gabashin Najeriya ko a jihar Borno. Ɗaruruwan yara aka zo aka kwashe a cikin makaranta, aka yi daji da su. Wannan abin ya taɓa alaƙar da ta shafi zuciyar iyaye na cewa, oh, yaran mu muna son su yi karatu, amma kuma muna tsoro kar su tafi makaranta. Shin ya taɓa tunanin iyaye kar su bar 'ya'yansu ma su je makarantar, ko bai taɓa ba?
Tabbas ya taɓa. A yanzu ko a Abuja nan mutane na tsoro, ko wasu abaji in Ya harbi ko ina.
Wancan ya harbi ƙasar kenan.
Ai ma ba ƙasan gaba kawai ba, har ƙasashen da ke kewayen mu. Ai magana ai ya bazu ya kai ko ina. Dole ne in dai kai iyaye, in kai uwa ne ko uba, dole in zaka tura yaron ka wani guri da nisa, dan sai ka yi tunani, ko ba da nisa ba, ko kusa da mu yanzu komai ya riga ya lalace.
Ta yaya za mu toshe wannan?
To ai still shine na ce sai mun koma wannan drawing board ɗin.
Wannan dai allon mun da muke zana
Sai mun koma allon nan mun ƙara zana tsarin da zamu saboda yanzu tarbiyyan nan ya riga ya zube. Discipline, horo babu shi.
Tunda su waye suke koyar da yaran, su waye yaran, su waye Kaza.
Yanzu ka je makaranta me ake yi? Let my people go. Kawai kowane yawancin malamai yanzu kuɗi suke so.
Eh, a sallami kowa kawai, kasa da
Ko university ka je, ko secondary school ka je, ko primary school ka je, kaga iyaye na ba malamai kuɗi su yi passing yaran su. To irin wannan yaron da ya tashi tun daga primary da irin wannan tarbiyyar, in ya kai university me zai yi?
Sai da waye.
So tabbas ya taɓa iyaye, amma kuma ba za a ce ba za a je makaranta ba sam sam, amma kuma da tsoro. Akwai tsoro. So akwai kuma waɗanda ma za su hana yaran su ma zuwa makarantar sam sam.
Kwarai.
Eh.
Akwai kan to bari mu kalli wani abu, kamar yadda da muka fara shirin na ce ke ƙungiyar ki abin da tafi damuwa da shi shine 'ya'ya mazan nan. Ya kike kallon lamarin irin waɗannan ƙungiyoyin naku wanda mafi yawanci ko kaso 70% kila in ba fiye ma da haka ba sun fi mai da hankali akan ilimin 'ya'ya mata, wanda kuma hakan sai ya bar 'ya'ya maza su kuma ba wanda yake tsayawa ya tunanin me za su, kamar yadda ke kika yanzu tunani, ya jefa su harkar ƙwaya, ya jefa su kan titi a barkatai da rayuwar sace-sace a titi, ta'addancin da muke magana, amfani da su wurin 'yan siyasa su malkwaɗa su su yi abin da suke so su yi musu. Yaya ya kamata a haɗe wannan gadar da ta ɓalle tsakanin ilimin 'ya'ya mata da aka damu a yi ta maganar shi fiye da na 'ya'ya maza? Ya za a haɗa gadar ya zama cewa duka maza da matan sun amfana?
To farawa dai kashin ma ya fi 70.
Kashin ya fi yau ce kila kaso 70 ko fiye.
Ya fi Eh, saboda gaskiya a gidaje, a makarantu da ƙungiyoyi da gwamnatin gaba ɗaya duk an fi ba da Hankali ga mata da 'ya'ya mata.
Hankali.
Amma tambayan shine, meye matsalolin da mata ɗin da 'ya'ya mata ke fuskanta? Daga ina matsalolin nan suke bullowa? Kaga matsalolin in aka duba na mata daga harkan fyaɗe, harkan zaman aure, harkan duka da sauransu, cin zarafi da sauransu.
zaman aure, makarantu, cin zarafi, Su waye ke yin abubuwa?
Su waye ke yin wa'annan ababen? Maza ne. Laifin kuma still ya faɗa akan mata. Saboda su waye ke ba 'ya'ya tarbiyya?
Mata.
Mata. So ana raba tarbiyyar nan, abinda za a koya ma 'ya mace daban, abinda za a koya ma Ba abu ɗaya ba.
Ba abu ɗaya ba.
Kuma mata ne.
Saboda kowanne da yanda yake.
Yawa. So yanzu yara mata idan aka haifi 'ya mace, ko kayan wasa me ake siya musu? Ga su bebin roba, su kayan girki, kayan kicin, yawwa.
su 'yan bebi, su wane, girki, tukunya, kayan kicin, ɗaki, gado.
Kaga tun daga wannan, tun tana ƙarama, abinda ake koya mata yadda za ta kula da gidanta.
Gidanta.
Yara maza kuma me ake siya musu?
Su mota ne, su bindiga ne, su jirgi ne.
Bindiga. Bindiga.
Su bindiga.
Bindigan nan dai.
Bindiga ma ita ma aka fi fara siya.
Shi aka fi fara siya. So tun yaro na ƙarami me kake koya mishi da kake siya mishi bindiga?
Kamar ni ina da yara huɗu maza.
Sun sani ma bindiga ba ta cikin abin da za mu siya.
To. So amma in ka je kasuwa, kayan wasan yara maza yawanci bindiga ne.
Eh, to me ra'ayinki akan siyan bindiga misali?
Motoci? Eh to, Abu ne da aka zo mana da shi.
Da motocin.
Kaga tun dama in kaga arewa da ai kayan wasa, in ka duba abubuwa ne da ake yi da kara da sauransu kuma
Tunda mu yara zaka ga musu dokin kara ne, su mota da zamu yi, su taya da zamu buga
Dokin kara ne, su mota. Kuma kaga duk wayannan abubuwan ma yana ƙara watsa ƙwaƙwalwa. Saboda idan aka yi girbi, yara suka je suka nemo kara, kaga yara sun sarrafa abubuwa da yawa.
To yana ƙara wasa ta.
Yana watsa ƙwaƙwalwa. That's creative.
Eh, yana buɗe kwakwalwar kenan.
Yawwa, sai ka ga yaro wannan ya kera irin mota kaza, wannan mota ma kaga kowa ya yi nashi daban.
Akwai motar kara Ko yin bindiga ma za ki ga har ta karan ana yi.
Yawwa. Amma kaga irin kayan wasan daga ƙasashen waje ake shigowa da su, kayan bebi Irin nasu.
Waje da za a shigo Irin nasu.
Kuma ni wa'annan abubuwan ni ina ganin wallahi duk da gangar ne, because it's a conditioning, a seta ƙwaƙwalwa tun daga ƙarami, a kama hankalin Yawwa, catch them young, a kama hankalin yaran nan tun daga suna ƙanana.
Saiti daban. Catch them young, in ji Bature. Yarinta.
To yaro na girma, yaro na girma, me za a yi da shi? In ya dawo makaranta, ma wanda suke zuwa makaranta ya dai su tafi ƙwallo.
Ƙwallo, eh.
Idan suka tafi wurin ƙwallon nan ko wurin wasan ko wani zaure da za su je su zauna suna taɗe-taɗe, kaga akwai yara daga gidaje daban-daban, tarbiyya daban-daban, kaga duk suna taɗin nan suna faɗe-faɗe, kowa na picking abin da zai picking.
Na gane.
A irin wuraren nan ne zaka ga wani ya zo wata rana yana shan wani abu, wannan na kallo ya ce, "A'a, meye wannan abun?
Meye wannan?
Ya ne ne yake? Ni ma bari in ji."
Ya abin yake?
Ya ɗauka. A irin wuraren nan ne wani zai iya sato wani abu ya kawo ya ce, "A'a, ai na samo ne daga wuri kaza, wuri kaza, ga yanda na yi, ga yanda." So a nan ake sauya tarbiyya wurin wasannin nan.
Na gane.
‘Ya'ya mata kuma suna gida ana koya musu girki, ana koya musu kula da gida.
Girki.
Idan yaran nan suka gama girma kuma aka zo aure, za a haɗa su. Yarinya an shirya ta, yaro ba a shirya shi ba. Ranar biki kuma fa za ka ji ana cewa aure haƙuri ne fa, aure haƙuri ne, aure haƙuri ne. Meye zai faru da sai ta yi haƙuri? Kaga ba a wannan, ba a tattauna wannan ɓangaren.
Kawai dai a ce aure haƙuri ne. Yana yi bari na bari ake.
Wani abu ma Eh, kin gani baki gani ba, kin ji baki ji ba.
To ya kamata ke a tunanin
Shine a zauna lafiya. Kamata ya yi a yi breaking ɗin shi down, meye zai faru? Meye zai faru? Idan ma aka koya mu 'ya'ya mazan nan, don su ne kan gida. Namiji ma da ya waye sosai, da aka koya mishi abubuwan nan, zai iya auro yarinyar da ma ba ta ma da tarbiyya, sai ya gyara Ya saita ta.
Da ta san komai ba, ya saita ta. Saboda shi ya saitu.
Amma kuma kaga idan ita yarinya ta setu, shi kuma bai setu ba.
Shi bai saitu ba.
Idan aka yi aure dole ne ya taɓarɓare.
Saboda in ta ce ta saita shi kuma akwai matsala.
Shi kuma zai ga kamar ta rena shi, tana so ta nuna mishi ta fi shi sani, ke tafi gidanku na sake ki.
Ta rena shi.
Aure ya ƙare.
Eh, an yi ragas. To yanzu su maza akwai wani kulawa ko kuma ba su hankali na musamman da ya kamata a maida hankali kansu, yanda in aka maida kuma sauran misali al'umma za ta amfana?
Kwarai, shine abin da muke yi.
Banda gida.
Abin da muke ƙoƙarin yi kenan a Yargwate Foundation. Saboda abubuwan da muke koyar da su zai amfane su wurin makarantansu, zai amfane su cikin gidajensu idan sun girma sun yi aure, abu ne da za su iya koya ma 'ya'yansu da jikokinsu da tattaɓa kunnuwansu.
Na gane.
Mu abin da muke yi shine zai koma ga generation, zamani, zamani, zamani da suke zuwa, because dole ne mu ma cikin abin da muke yi muna kawo namu gudunmawan ne a gyara arewa.
Ƙarni da
Idan ba mu koma mun yi wannan gyare-gyaren ba, ina muka duka?
Haka. An samu matsala.
Akwai matsala already.
Kin ga kamar misali yanzu a Najeriya akwai abin da muka fuskanta musamman a arewa din, magana ta yanda shaye-shaye ya ta'azzara musamman a cikin matasa, kuma wanda wasu suna alakanta wannan harkar shaye-shayen da maganar talauci da maganar rashin yaƙinin cewa ma kana da abin da za ka yi bari haka kai labari.
Abin yi.
Saboda haka sun yaran sun zama cewa sun yanke ƙauna, saboda haka sai su shiga wannan shaye-shayen. Yaya al'umma da iyayen za su shigo su canza wannan tunanin na yara?
Still sai mun koma wannan allon.
Mu dai koma kan shi, allon nan dai.
Sai mun koma wannan allon. Idan aka rubuta ga burin arewa,
Wancan tsarin da kika kawo magana A ce burukan da ake sa a ci mana da shekara kaza.
Wannan tsarin. Ga burin Arewa cikin shekara 5, 10, sha, 20, 50, 100. A ce mu ɗauki Kaduna for example. Kaduna State, ga gudunmawan da za ku yi cikin wannan tsarin. Wannan local government, ga abubuwan da za ku yi
A wannan tsarin.
A wannan tsarin. A local government akwai ward ko?
Ward, eh.
Ward kaza kaza kaza, ga gudunmawan da za ku yi a wannan tsarin. Daga ward kuma fa zai koma gidaje.
Eh. To mazaɓu, ƙaramar hukuma, gidaje.
Yawa, So kowane magidanci ga abubuwan da ya kamata kai, ga setin da ya kamata ka yi ma matanka da 'ya'yanka. Kaga yaron da za a haifa cikin wannan gidan da magidancin nan already yana da abin da ya san ya kamata ya yi, yaran ma su ma za su yi girma da buri. Kaga mu ɗauki misalin ɓangaren kiwon lafiya. Idan aka ce ana so a samo cikin shekara 10 a samo likitoci 20,000 a Arewa. Kaga idan aka yi breaking ɗin shi down, aka yi breaking ɗin shi down har wannan ward ɗin.
Ya je.
In ya zo ward, za a ce to ku wannan ward ɗin muna son ku kawo yara, misali a ce 20. Kaga kowane magidanci ya san cewa likitan nan fa zai iya zama daga gidana. So idan ya haifi yaro ko yarinya, seti da tarbiyya da komai da za a mishi zai zama cewa kai muna fa ƙoƙarin kila fa kai ne zaka zama mana wannan likitan cikin 20,000 ɗin nan.
Mu kai shi Cikin 20 ɗin nan. Cikin mutum 20 da kika ce.
Kaga ba za a samu aikin banza wannan gidan ba.
Kowa zai dage.
Kowa zai dage.
Dan ɗan shi ya kai labari.
Yaron shi ma don za a gaya mishi, a'a, au ka zama mana kai ne likitan gidanmu, a'a, ko injiniyan gidanmu, ko ko ma ɗan siyasa zaka zama, ko ma menene.
Ko injiniya, direban jirgin sama. Ko ma ɗan siyasa zaka zama. Ko ɗan kasuwa, ko manomi.
Ya zama da akwai seti
Na gane.
a rubuce, a ta tuni, kuma gwamnati na tallafawa. Kaga idan za a cimma wannan burin, dole ne a ce makarantar ma ya zama dole.
Yawa yin ce to kisan mutanen mu kuma da gardamar tsiya wani lokaci, kamar da na fara gabatar da shirin nan, in kin tuna, na yi magana akan ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo mana matsala shine tsaurin ra'ayi da gargajiyanci da son karɓar canji.
Wanda bai gane ba ne. Dole shi yasa na ce dole a wayar da kawunan al'umma. Saboda wanda ya gane, wanda ya san abin da ya kamata, ba zai yi daban ba. Yanzu bari in baka misali, Botswana.
Botswana, ya.
Botswana, in ka je first university Botswana, ai su ba su da kuɗi. Zama suka yi as Jami'an farko a Botswana yana nan intanet, za ka iya dubawa.
Jami'ar farko.
An tara mutanen Botswana ne gaba ɗaya, aka ce to me za a yi? Aka ce kowane gida su kawo shanu ɗaya. Shanu.
Sa guda ɗaya.
Sa guda ɗaya. Kowane gida suka fito da sa, aka tara, aka saida, aka gina wannan jami'a.
Kowane gida.
Wasu kuma sun bayar da fiye da masa.
Da sa, eh.
Eh, wasu sun kawo abubuwa da ya fi sa. Sun ba da sa amma kuma sun ƙara da wasu abubuwa, aka tara gaba ɗaya aka sayar, aka gina wannan university.
University.
Kaga kenan abin da nake cewa, Arewa dole mu koma drawing board.
Gashi na abin to da kike faɗa, bari Bari mu karar da mutane da shi dan su san a fact, ko in ce a bisa hujja kika yi magana.
Ka duba ko?
Ana maganan cewa jami'a farko a Botswana a watan 1 na watan Yuli 1982 suka kafa assasa ta. Amma ya suka yi suka assasa ta din? Sai suka ce aka tsara cewa a kawo jami'a saboda mutane su samu ingancin ilimi da magana da kike ya ba su saiti. Sai aka ce to ya za a yi, bamu da kuɗi mu kafa ta? Kamar yadda kika faɗa, one man one cow or beast, dabba dai, ka dabba ɗaya, amma babba mai, in ba saniya ba ce, zama irin ko ɓauna ce, zama dai tana da wannan darajar. Sai aka hada da aka tattara su, sai duka aka saida, sannan aka fara mai gini.
Aka gina. Yanzu an gina.
Yawwa, aka saida wannan, aka gina. Sannan status shine aka ce flagship din shine Botswana's flagship university and historically dominant institution.
in
Ita ce yanzu kuma gashi nan ba wadda suke takama a kamanta.
Ba a ma biya. Free.
Botswana. University of Botswana.
Kyauta ake zuwa wannan makarantar. Kuma in ka je akwai inda aka rubuta sunayen dukkan magidancin da ya bada wannan abun a wannan jami'a.
Fito mana da muhimmancin jami'ar nan da aka yi wannan abun. Community aka ce ko? Al'umma.
Community effort.
To mu ai nan komai gwamnati muke jira ta yi, kuma duk ga sun jami'o'i.
To ai Shine to yanzu tunda muke shekaru nawa Shekaru nawa komai ana jiran gwamnati ta yi, ba ta yi ba.
Ina matsalar take kenan? Eh, wani lokaci amma in ma za a ma gwamnati adalci, ta gina jami'o'i misali.
So dole ne mu koma. Eh, to an gina.
Eh, to ya ake tafi da su shine?
To ai shine yanzu akwai son zuciya. Akwai son zuciya, akwai rashin tausayi. Duk ababen nan da na yi magana a kai, duk akwai su. Duk kowa yanzu in aka ce gwamnati ta bada miliyan kaza a yi gyara kaza, za ka ga wannan zai ware wani abu, wannan ya ware, by the time ya kai wurin ɗan kwangila ba abin da ya rage. Kaga son zuciya ne.
Wawa so kenan. Son zuciya shiga.
Son zuciya ya shiga da rashin sanin ya kamata.
A cikin amsoshi guda uku da zamu fito da su a ƙarshe, wanda shine zai zama mana kaman naɗa tabarmar shirin wurin fito da mafitoci, duk da yake a cikin hiranmu akwai mafita sosai da kika faɗa, amma za mu zo mu musu mu taƙaice musu wa'annan mafitocin. Za mu je talla mu dawo. Masu kallon mu da sauraron shirin Mabuɗi, muna godiya da jimirin kallo da saurare. Kuma in yanzu ake cin karo da shirin ko aka zo aka zauna a gaban talabijin ko gaban YouTube ɗin da ake kallo, to sunana Usman Kabara, kuma ina tattaunawa ne da Ana, wadda kuma Ana ita ce shugaban ƙungiyar Dangote.
Yar
Yargote. Masu kallon mu da sauraron shirin Mabuɗi, muna godiya. In yanzu ake cin karo da shirin a akwatin talabijin ɗin da kuka zauna ko kuma a cikin shafin YouTube kuke kallo, to sunana Usman Kabara, kuma ina tattaunawa ne da Ana Hussaini, wadda ita ce shugaban ƙungiya mai zaman kanta mai suna Yargote Foundation, wadda take mai da hankali wajen ya za a inganta tunani da ilimin 'ya'ya maza maimakon yadda aka saba ji ilimin 'ya'ya mata. Za mu je mu dawo. To masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da kar a manta da subscribing da kuma bin shafukanmu na sada zumunta @MabuɗiShow. Mun dawo, Ana Hussaini, barka da warhaka. Ɗazu muna magana kafin mu tafi hutu, mun yi magana akan yadda tsarin, musamman maganar Botswana da muka yi da jami'a da sauransu. Bari mu dawo neman mafita akan duka tattaunawa saboda mu tattare wa mutane tunanin yadda ya kamata a samu mafita. Idan yanzu na ce yau an fito da tsarin da za a ceci al'umma daga wannan matsaloli, sai na ce miki, Ana, ina son ki tsara abubuwa manyan matakai guda uku da za ki iya ɗauka domin a ceci ilimin ko kuma a ceci 'ya'ya maza daga watsi da su da aka yi, sannan kuma a lokaci ɗaya a daidaita kuma yadda 'ya'ya matan su ma za su ci gaba da samun ilimi suna amfana. Ma'ana, kamar ɗazu zan ce, ya za a yi mu haɗa gadar? Idan muka ce ki fito da tsarika guda uku, me da me za ki tsara?
To na ɗaya, cikin ababen da muke koya ma 'ya'ya maza akwai civic rights and responsibilities.
Yanci kenan.
Yanci, sanin 'yancin su.
Da sanin 'yancin kan me ya rataya a wuyanka, menene bai rataya a wuyanka, me ya rataya a gwamnati ko haka.
Yawwa, ka gane. Misali, akwai ranar ke magana da wani mai baro a kasuwa. Nake ce mishi, ai ya kamata idan mutum ya zo yana muku maganan siyasa, ku tambaye shi abubuwa kaza kaza kaza. Na ce kamar kai yanzu ai sai a sa ka makaranta. Ya ce, ni?
Ni yawa ƙato ne ni, eh.
Ni kamar ni yanzu zan iya zuwa makaranta? Na ce ƙwarai kuwa. Ai shi bai taɓa sanin zai iya zuwa makaranta ba.
Bai gane cewa komai girman shi zai iya yaƙar jahilci
Ba ma maganan ma girman shi ba ne. Bai gane cewa yana da wannan 'yancin ya je makaranta ba.
Oh,
Bai gane cewa yana rataye a wuyan gwamnati su sa shi a makaranta ba. Ya yi mamaki ranar haka ya manne min, ina ta musu bayani, ina ta musu bayani. So cikin waɗannan ababen da muke koyar da su akwai wannan ɓangaren shi ma. Saboda idan aka koyar da al'umma suka gane cewa ai akwai abin da gwamnati ya kamata su yi mun ba tare da wai haƙƙi ne.
Haƙƙina ne da 'yanci na ne A ɗan ƙasa.
A ɗan ƙasa.
Dan ƙarshe ita yake dawowa ai abu.
Yawwa, kaga kamar ne 'yan siyasa nan idan suka yi titi sai a tara mutane a yi ta wani kiɗe-kiɗe, a yi ta Kuɗin da ma za a kashe a wannan buɗe wannan abin da aka yi, sai ka ga Exactly.
Ana tafi shi ya abin kirki. Ya isa a ƙara wani ƙaramin titin.
So idan mutane sun san hakkin su, sun san abin da ke rataye a wuyan gwamnati da 'yan siyasa da waye da ya kamata.
Nauyi. gwamnati da wuyansu.
Akwai ababen da 'yan siyasa ba za su zo suna nuna musu wai eh a'a, kamar ni daga cikin aljihuna ne. Za ku san cewa kuɗin ku ne, haƙƙin ku ne a muku. Kaga na ɗaya kenan cikin abin da za a wayar musu da kai kenan.
ɗaya. Maganan wayar da kai.
Na biyu, duk dai cikin ababen da muke koyar da su, muna koyar da su, muna Muna koya musu horo ko?
Horar da su, eh.
Discipline. Akwai topic ɗin da muke koya musu ɗa'a.
Ɗa'a. Ɗa'a.
Ɗa'a. Akwai topic ɗin da muke koya musu how to be a gentleman.
Ya za ka zama cikakken mutum.
Cikakken namiji.
Namiji ma in particular.
Yanda za ka bi da kanka a cikakken namiji, yanda za ka bi da matanka, da 'ya'yanka, da iyayenka, Da al'umma around.
da al'umma around.
Kaga idan dai namiji ya san ababen nan, ya san yadda zai tafiyar da kowa da muka ƙirƙirgan nan,
Ya rage wa kowa aiki.
Ya rage ma kowa aiki, kuma an samu ƙaruwa.
Tunda zai koya 'ya'yansa shi kuma.
Zai koya ma 'ya'yansa. Kaga matan shi ba matsalan duka, ba matsalan ba abinci.
Hantara. Ita ma abin da ta koya ba maganan ta hantare shi.
Hankalinta kwance, kaga ita ma za ta iya tarbiyyar da yara. Ko ba haka ba?
Haka.
Na uku kuma shine maimakon yara na zama ba abin yi.
kenan.
Akwai, kaga kamar in ka je China yanzu, na taɓa zuwa China. Da na je China akwai abin da muke nema. In muka ce muna son abu kaza, za a ce a wani gari ne fa, sai an kai mu wani gari, za mu shiga mota awa 1, awa 2.
Ko jirgin ƙasa ko mota.
Ko jirgin ƙasa, sai an kai mu wannan garin. Kaga kamar misali Abuja ne yanzu, sai a ce a muna son mu sai takalma. Sai a ce takalma fa a garin Abaji ake yi.
Abaji.
Sai kun shiga mota kun je.
Sai kun je can in ma'aikatar take.
Idan muka je Abajin nan kuma, inda ake ƙera takalman nan zaka ga gini ne kawai, ko filasta babu.
Sai ka shiga ciki ga takalma.
Sai ka shiga ciki ka ga ga mashina, ga komai da ake ƙera abubuwa. So yanzu cikin na uku, cikin abin da muke koyar da su shine in aka gama da su, ba za ku ce a'a sai na samu wani shago a Wuse 2 Na tsara shi.
Na tsara shi.
In ka je ko a Turkey, na taɓa ganin akwai abun wuya da na siya a Turkey. Wata tsohuwa ce a bakin titi ta zauna a ƙasa, kamar wani dutse ne aka ɓallo daga wani guri, ga wani ɗan hamanta ƙarami da duk wani abubuwan da take amfani da shi. Tana tsohuwa ce futu-futu, tana bugawa, tana bugawa, tana fasawa ƙanana ƙanana, tana gyaggyarawa, tana tsufa, tana abin wuya da shi.
Duwatsu.
Duk lokacin da na sa abun wuyan nan, kowa sai ya yi magana.
Ke kuma sai kin tuno ta da yanayin shekarunta.
Ko ni kuma sai na tuna, eh, ba ma shekarunta ba, yadda inda ta zauna. Ka gane?
Da ƙaramin abin da take da shi. Take yi.
Ƙaramin abin da take da shi. So abin da nake ƙoƙarin faɗa nan shine wayar da kansu da muke yi shine ba fa wai lallai sai kana da wani ƙaton wuri da wani AC, sai ka fara da ƙera abu 1000 daga ranar farko, a'a. Za ka iya farawa kaɗan Da ko daga guda ɗaya zuwa 10 zuwa kaza kaza, amma dai still za ka sarrafa shi mai kyau.
kaɗan ka girma. Kafin yi miki tambaya ta gaba, zan koma ba tunda dama duka muna haɗa kai ne mu gane komai yadda yake faruwa da abin da kuka fahimta ku da na gayyato da ni abin da na fahimta a rayuwa. Da kika yi magana akan gwamnati da maganan hakkin ɗan ƙasa, gwamnati sai ta bashi ilimi. A Amurka da na gani, na fi shekara 10 a can, firamare tun daga nursery ma za a ce, pre-K kenan, har zuwa daga kindergarten nan har K-12 shine ka gama secondary. Daga 1 har 12 shekaru ka gama.
12. Ka gama.
In dai ba kai niyan kai ɗanka makarantar gwamnati ba, ko kuma kai tunanin cewa bari in kai shi saboda ta kuɗi kai cewa bari in kai saboda kila na son ya koyi addini, kila ni Krista ne ko ni musulmi ne, suna ce musu Islamic oriented school.
Ta kuɗi.
In dai ba kai ka so ka kai nan ba, in ta gwamnati ce dole ɗanka ya yi nan, kuma ba zaɓi ba ne, sai ka kawo shi.
Sai ka kawo
In baka kawo shi ba, ka yi laifi har da ɗauri. So har ya gama kuma ba ko kwabo.
Babu.
Sannan yadda aka tsara makarantun, an yi musu environment ne da suke ganin cewa da ka shigo nan yaron ya san is serious, saboda yadda aka tsara wurin ya san wannan wurin ba wasa aka zo yi ba, ya san an zo a koyi wani abu mai mahimmanci saboda kyan ajin da makarantar. Sai nake cewa to ta ina gwamnati take karuwa? Nake tambaya wani masanin ilimi cewa kyauta fa suke yi. Sai ya ce min to ai wannan shine basic. In suka gama secondary school, ƙarshe za su tafi su nemi ayyuka ai, ko da ƙananan ayyuka ne, za su je su yi aiki, su ba da tax, su dawo, ya dawo gwamnati saboda sun samu saiti kamar yadda kike faɗa. A kuma jami'a, to a nan ne gwamnati ta ɗauka cewa ƙara wa kanka kala ne ka je jami'a.
Kai kuma sai ka biya.
Sai ka je. Nawa ake biya? Ba kowa yake yau, sai ake ji dubban ɗaruruwa ake biya kafin ka zama lauya ko likita a Amurka. Za ka iya kashe dala 300,000 ko 5.
To kin ga a nan gwamnati ta sai ta ce ne sai a ce a baka loan, sai kuma ka tafi jami'ar, saboda an dasa ka ai, an dasa ka yadda sai ka ci loan din ai. Za ka je kuma sai kai karatun, sai wannan kuɗin za ka zo ka fara aiki, sai kuma ka fara biya wata 6 da gama makarantar ka, ko kana da aiki ko baka da aiki, dole ka fara biyan su wannan, saboda wasu ma za su karɓa. Kin ga ya je ya an yi jifan gaba baya, an ɗauke shi a gaba. So shi sa da kika magana ce, to ya kamata mutane su gane cewa gwamnati ba faɗuwa bane idan an ce dole sai ta yi, da gwamnati za ta yi. To shi ne wannan magana.
To kuma in ƙara maka wani a cikin maganan da ka yi. Kamar yadda na yi magana a baya cewa zamani zamani na canzawa. Yanzu in ka duba yawancin masu kuɗin duniya, su Zuckerberg da
su Mark Zuckerberg, Elon Musk.
Wani makarantar suka je?
Yawanci ma sun je sun yi drop out ne, sun bari daga sakandare na, amma sun same ta basic.
So kaga abin da muke koya ma 'ya'ya maza, soft skills ɗin da muke koyar da su, muna watsa kwakwalwansu su yi tunani mai zurfi. Ba lallai bane wai sai ka je makarantar boko wani shekara zuwa zuwa. Abin da zaka koya a wurin Yargwata Foundation, idan ka gama, in kana so ka koma makaranta, kaga kayi wannan zurfin tunanin har ya bullo maka da cewa makaranta kake so ka koma.
ya baka
In ba makarantan bane ya bullo, duk abin da ya bullo sai ka bi wannan
So kuna koya musu zurfin tunani, shine kamar irin critical thinking.
Critical thinking muna koya musu. Ka gane? So kuma idan ka haɗa su da duka wannan goal setting, organizational skills, time management skills da sauransu, idan ka har haɗa, in yaro ya zauna ya yi tunanin nan mai zurfi, dole ne ya fiddo wani abu.
Da shi. Idan muka koma kan mahukunta, sarakuna na gargajiya, tun daga kan mai unguwa, hakimi, sarki da duk irin waɗannan mutanen, da religious leaders, irin shugabannin addini, da irin waɗanda za a ce maka shugabanni ne a cikin al'umma, misali irin community elders na irin dattijan cikin al'umma da sauransu. Ya za a yi su haɗu su ukun nan, da sarakunan gargajiya da malaman addini da shugabannin al'umma da ƙungiyoyi ma, ya za a yi su taru su yi reverse, wato su mai da hannun agogo baya game da maganan yanda da aka san mu da tarihinmu a arewa da darajarmu da kimarmu? Ya za a yi su mai da hannun agogo baya? Dan wannan mai da hannun agogo baya mai kyau ne, a maida baya dawo kamar da, ya za su?
Kaga allon can, sai mun koma kan
Ni ba zan su da ki magana allon nan da sai mun zana shi.
Sai mun koma kan allon nan, saboda idan aka yi wannan tsari, aka tsarrafa komai, ga abin da ake so a ci, ga burin da ake so a cimmawa, kamar yadda muka yi breaking din shi down, by the time ya dawo kan community leaders ɗin nan, kowa ya san nauyin da ke makale a wuyan shi. So duk wani tsarin da za a yi a can ƙasa ƙasa, ward level ɗin nan, duk is pointing towards a cimma burin arewa ne gaba ɗaya. Kaga yanzu, for example, akwai yadda kai maganan sarakuna da sauransu, akwai irin al'adunmu na gargajiya da wasu abubuwan da ake sarrafawa, ko irin su ƙwarya ɗin nan, su tukunyan ƙasa, su akushi da waye-waye. Kaga duk wayannan ababen ana Su maficin hannu, duk ana barin su.
su maficin hannu.
An koma kowa na neman AC, a'a wani rug, wani me. Kaga yanzu kamar in ka je kasan Iran, suna yin rug masu kyau. Su idan suka yi rug ɗinsu suka turo mana export, su ba sun samu kuɗi ba?
Kuma mugun tsada gare shi.
Mugun tsada gare shi. To mu tabarman mu Me ya faru da shi?
Me ya faru da ita?
Mu ma mu yi mana mu tura. Su fata ɗin nan, design ɗin da ake yi na fata, an ka je wasu gurare sai ka ga an manna shi a bango. Su maficin nan da sauransu.
Ina da
A taru mana duk garin kamar arewa gaba ɗaya yanzu. In ka ɗauka kamar Kano, kaga ana abubuwan su fata da sauransu.
Da takalmi, jaka.
da su Takalmi, komai dai na fata. A ce in ka koma Jigawa, ban taɓa zuwa Jigawa ba, ban san me suke yi ba.
Na je Jigawa.
Amma akwai abubuwan da Jigawa su ma suke yi.
Abubuwan su dole nasu su ma.
Idan ka koma Katsina, kaga suna noman su garlic, su waye waye, da sauransu dai. Yanzu ya kamata a ce gwamnonin arewa a haɗa kai. Muna da airports da yawa.
Filayen jirage.
Filayen jirage. Sai mu ce to mu ma muna so mu yi wannan agro processing waye waye nan, ba mu da ruwa.
Ruwan da zai haɗo kawo ta ruwa kamar jirgin ruwa.
Ba mu da ruwa da jirage za su zo. Yawwa. Amma akwai filayen jirgi na sama. Sai mu ce to maimakon kawai a zauna 'yan kudu na zuwa komai, Shanaye nawa ake saidawa kowane rana ana kai kudu?
Shanu da yawa ne.
Har kilishi ana yi a kudu. Duk wasu abubuwan da ya kamata a arewa ake yanzu ana yin sa a kudu, saboda gwamnonin kudu sun haɗa kai, sun tsarrafa ababen nan, kuma matasan suna da ayyukan yi. Ba duka ba dai, amma yawanci, kuma yawanci suna fidda su waje ne ana samun dollars.
Eh, wannan shine gaskiyar magana.
To kamata ya mu haɗa kai a arewa. Jihohin arewa gaba ɗaya idan aka haɗa kai, irin ababen da za a ce to ku Maiduguri, me kuke da shi nan? Me ake yi a Maiduguri? A'a, su fara ne, in za a kai fara wani yanzu in ka je ko America ko UK za ka ga totuwan masara ana sai da shi.
Ana sai da, na sani.
Totuwan masara.
Kwarai kuwa.
Ka san ana sai da shi. To mu nan me muke yi? Mu ta hura wuta da shi, wasu ma a zubar. Yawanci zubarwa ake yi.
Su kuma su masara su sarrafa su yi abincin dabbobi.
To, so kaga akwai abubuwa da yawa da in muka zauna aka yi forming kamar think tank a arewa, a ɗauna state by state, jiha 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 jiha, me za a samu a Zamfara, me za a samu a Kebbi, me za a samu a Katsina, me za a samu a Jigawa.
A gina tunani.
In aka haɗa wayannan ababen, kaga gwamnati in su suka shiga gaba, Abin zai fi samun tasiri, saboda ni in na tsaya ni a matsayina na ana ban da ƙarfin in je in yi magana da gwamnatin America ko gwamnatin UK ko wani Amma su idan suka haɗa kai, ko wani suna aka ba ƙungiyan, aka ce Northern Agro wani abu wani abu, Ko kuma wani whatever irin abubuwan su kamar su ƙwariya ɗin nan su mai a masu designs masu kyau.
Sakamako zai fito babba. Amma su za su iya. Za a saurare su. Kaza, kaza, kaza. Za a saurara. Ƙwariya,
Kai ko state government ne, in wasu suka zo daga wasu ƙasa ko daga wasu jiha, sai sai su ce gashi souvenir mu kenan daga wannan state, a nan state ɗin ake yi.
Da an ce wani Calabash Designer Association ko designer, sai a ce ga sanan suna yi. Kin ga an tafi da sample.
Kaga shikenan an samu buɗi.
An tafi da sample. Haka.
Matasa da yawa za su samu aikin yi. Kuma kaga abubuwan nan da muke magana don an daina yin su, mutanen da suka iya yin su suna mutuwa.
Kuma wanda bai koya ba abin sai ya mutu.
Al'adu Abin zai mutu.
Na gane.
So ya kamata a farfado da irin ababen nan, wasu su koya, so da a yi maintaining al'adun gargajiyanmu. Ba komai ne tsafi ba. Yawa, ba komai ne tsafi ba. Akwai ababe kamar ka je garin Nufawa yanzu, su abubuwan karafuna suke yi, su ludayi ne, su cokala ne da sauransu.
Ba komai tsafi ba. Ludayi, su cokali, Butocin tasa da sauransu.
Yawwa, ka gane. So kowane jiha ya kamata a gano meye da meye Suka iya, suke da ƙarfin shi, sai a ƙara da ilimin sanin ya kamata ɗin nan.
suka iya.
Kaga shi ai ko ina ya bunƙasa.
Me yake baki ƙwarin gwiwa da wannan ƙungiyar taki na cewa 'ya'ya maza da watsi da su da aka yi za su samu mafita nan gaba daidai da matan duka a daidaita tsakani da watsi da su da aka yi?
To yanzu ma haka Iyayen yara maza da muke aiki da su yanzu haka already ai suna ba mu sakamako. Wasu ma in suka zo fashewa da kuka suke yi, su ce dama yaran suna ganin komai ya taɓarɓare, amma yanzu gashi an ɗan fara samun seti, yaran suna ɗan zama a gida, suna ɗan aikace-aikace da sauransu. So yanzu dai irin sakamakon da muke samuwa kenan. Amma kaga mu ma muna da ai plans ɗinmu in 5 years haka, ko shekara 10 haka, ko shekara 20. Muna so ne daga baya, in ma ba mu gamu da kowane matashin arewa ba, waɗanda muka gamu da su su zama kamar madubin da wasu za su duba su ma su yi koyi.
Sai su koya da su. Wannan shine gaskiya.
Wato kenan peer mentors. Ka gane? Duk yanzu ma cikin yaran da muke aiki da su, bayan wasu 'yan watanni sai ka ga wasu iyayen da yaran su ba sa tare da mu sai su zo su ce a su ma suna son mu sa yaransu a ciki saboda sun ga yaran maƙocinsu gashi ya shiryu.
Ya shiga. So abin ya fara ba su sha'awa.
Ya fara ba su sha'awa. Sai mu ce musu, kun ga yanzu mun yi nisa, ku bari sai in an dawo wani shafin sai su ma su zo. Amma wayanda suka zo da ba a riga an yi nisa ba, sai mu ce su shiga.
Su shiga. Na gane.
So kaga already aikin da muke yi ya fara bayyana, mutane na gani, iyaye na gani, makota na gani.
Haka. Dole za su koya.
So abu ne da daga baya idan muka samu haɗin kai, muka samu, yanzu ma muna shirya za mu gina gida ne musamman. Muna kiran shi safe space. Safe space and resource center for boys.
Tudun mun tsira. Matsira ce.
Matsira ma yara maza.
Cikin kwanciyar hankali.
Cikin kwanciyar hankali. Muna son yaran nan idan suka zo, The same abubuwan da muke koyar da su yanzu shi za mu koyar a gurin.
To me za su yi, me za ku yi a wannan wurin? Sai ya shiga.
Amma kaga bambancin shi ne yanzu muna koyar da su tsawon wata 6. Wata 6 nan sai mu yi kwana 3 kowane sati, kowane rana kuma awa 2.
To kaga yau akwai wanda zai zo yau, gobe ba zai zo ba, a'a, mama na ta aike ni kasuwa, a'a, wannan yayi, wannan bai yi ba, mun ba da aiki da ya kamata su je su yi a gida ba su yi ba, a'a, ba wuta, ba kaza kaza.
Ta yi kaza kaza. Neman uzuri dai daban-daban.
Amma mu wannan matsiran idan muka gama gina ta, abin da za mu koyar cikin wata 6 za mu iya koyar da shi cikin wata 2.
Kawo uzuri. I see.
Ka gane?
Na gane.
So kuma soya Sauya tarbiyyar da za mu yi zai fi samun tasiri saboda muna tare da su da safe da rana da yamma.
Zai sa abin ya gudu sosai.
A gurin za su yi bacci. In tashi ƙarfe 5 ne, dole kowa ya tashi ƙarfe 5. So by the time in suka yi wata 2n nan, zai yi wuya su ce sun fita sun je sun shiga wani halayen kuma.
A, ba za su yi ba, gaskiya ne wannan.
So shine muka ga mafitan mu kenan. So nan gaba abin da muke so mu yi kenan.
Ina ya aka yi sunan ƙungiyar ki ta zama Yargote? Ni mun sa akwai Dangote.
Eh, akwai Dangote.
To akwai alaƙa ne? Yargote macen Dangote kenan.
Eh, Ni ce kanwan shi.
Eh, to alhamdulillah. To yanzu misali, wannan Yargote ɗin ya aka yi samu suna?
To wallahi kawai zama na yi tunani mai zurfi, na ce ina son sunan da in aka kira zai kama hankalin 'yan arewa tukunna, sunan ya kama hankalin duk wanda ya ji tukunna.
Ya ji. Kamar yadda ya kamo hankalinmu na.
Yawa, kaga idan ya kama hankalinka zaka so ka ji, to 'yar gwatan nan, eh, me kuke yi?
Eh, ko yau tunda musamman an san Dangote shi mai kuɗi ne da ya fi kowa baƙin fata kuɗi.
Bari kuma bari da yayana.
Yawa.
Alo yaya.
To alhamdulillah. To amma yake wannan magana da kika yi, in dai har daga sunan irin su Dangote da ya kama baki a arewa, wannan dogon tunani sai kika ce a bari mu yi mu kuma ƙungiya mu ce Yargote Foundation saboda hankalin arewa ya haka ya kai kai. Akwai tunanin da kuke na neman ya za a yi ire-iren su Dangoten su tallafa irin ƙungiyoyinku, saboda ai dukkan mu 'yan arewa ne.
To ai shi yasa ma nake mishi gaisuwa tun yau, tun daga nan. Na Na ba da gaskiyan cewa wannan hirar muna sa ran zai kai wurin shi.
Tun daga nan. Muna sa ran Allah za ta ko ina.
So yaya, ina wuni?
Yawa.
Yawa, ya aiki? So muna jiran tallafi. Eh, kaga yanzu saboda an ce in kana neman abu gurin mutum, ka nuna mishi meye ne kake yi, kake faɗa, ba wai kullum kai ta magana da baki ba.
Kake yi.
Kamar mutum ne yana so ya gini, kullum kai ta shela, a ina so in gini, ina so in gini, ba kama da fili.
Da fili.
Amma idan kai ƙoƙari ka samu fili, In ma ka fara haka foundation, in wani na wucewa, a'a, malam wani gini ne, eh, to ga gudunmawa na, a'a, ga buhun siminti, a'a, ga block, ka gane?
Ganawa hoɓɓasan.
Amma kullum in ka zauna kana surutu da baki, ina so in gini, ina so in, kowa zai riƙa ji ne kawai. Shi yasa muka ce to mu bari mu transcending beyond magana, mu yi iya cikin iya gwargwadon ƙoƙarin da za mu iya yi, mu fara Mu fara mutane su gani.
Magana. A aikace.
Already kaga yanzu muna da summit da za mu yi cikin November. Mun riga dama mun yi wancan shekaran, wannan karan shine na biyu. Ka gane, an tara mutane, iyaye, malamai, 'yan gwamnati, 'yan jarida irin ku duka, an tara an fara tattaunawa. Duk dole ne mu tattauna. Ba dole ba ne mu samu mu haɗu da kowane ɗan matashi.
Matashi.
Amma idan muka yi irin ire-iren summits ɗin nan da sauransu, wasu ma ko kallo suka yi ma za su mori wani abu.
Shine dalilin- Shine dalilin da za ku yi taron.
Eh. To kaga daga irin wayannan ababen, saduwa da yaran da muke yi, koyar da su da muke yi, sakamakon daga wurin iyayen da summit ɗin nan da kowa, duk zai iya kai wurin yayana.
tattaro kowa. Eh, to yanzu misali, wace rawa ne masu kuɗin arewa za su iya takawa irin waɗannan tsare-tsaren ƙungiyoyi, ba ma naki ba, na duka ƙungiyoyin da suke arewa, domin tallafawa arewa da ceto arewa? Wace rawa za su taka? Kamar yanzu mu namu rawar da zamu muke taka, kin ga gashi nan shine tattaunawa wannan aji.
Kaga Kwarai.
Tamu rawar kenan.
To kaga rawan shine na fari, kamata yayi a zauna a duba su waye suke yi da gaske. Meye tsare-tsaren su?
Da gaske kina nufin kamar riƙe amanar aikin ba don amfanin kai ba.
Riƙe amanar aiki, da Yawa. Kuma ya ne suka tsatsara abubuwan? Akwai fita Ko babu?
ko babu?
Kaga na ɗaya kenan. Idan an gano cewa eh, wannan abun akwai amfani, akwai fita, sai a haɗa kai. Ka gane? Kamar yanzu muna so mu gina wannan matsiran. Idan gwamnonin sauran jihar arewa in suka ga a'a, abun nan zai kai.
Arewa misali.
Kaga yanzu misali
Na kamar da kuke gina wannan safe space nan.
Safe space ɗin nan. Misali, kamar yadda na ce akwai rashin tausayi da son kai da sauransu. Za a iya samun an rubuta proposal an kai ma wani gwamna. Wani kawai zai ce, a wannan abun akwai fita fa, sai a janye. Ko an ba da kuɗin, sai a janye.
Sai a janye.
Su ce su ma za su yi. Amma abu ne da dama ba a cikin zuciyanka yake yi ba.
Tunda baya ransu. Ba tsarin su ba ne.
Baya ranka. Kawai kuɗin suke so.
Maimakon a kai shi inda ya fi kamata.
Maimakon a yi abin da ma ya kamata. Su kawai suna neman a janye kuɗin ne. Ka gane? Shi sa na ce ya kamata a zauna a gane tsarin da gaske ne ko ba da gaske ba ne, za a kai a cimma burin abin da ake so a samu ko yaya. Idan aka gano irin waɗannan gidauniyar irin namu, sai a tallafa.
A samu a gudu
A samu a yi collaborative effort.
A haɗa kai.
A haɗa kai. A haɗa kai so that a fara kaɗan kaɗan, because in mun zauna wai kullum a yi ta ihu, a'a, shugaban ƙasa kaza ya yi kaza bai kaza ba.
Na gane.
Ni inda so samu ne, arewa mu zauna tsit, mu koma kan allon nan namu tsit, mu fara ayyukan nan a ƙasa a ƙasa, baki alaikum.
Namu. Baki alaikum.
Kawai lokacin da zai fara bayyana, kawai sai dai a ga abubuwa bu a nan, bu a nan, kawai ana ganin a'a Ya suka yi duk yanzu kam duk surutan da muke, duk koke-koken da muke, wallahi dariya kawai ake mana.
Sai dai a ga sakamako. Sakamako ya fito. Dariya suke, gaskiya ne.
Dariya ake mana.
Idan na ce ki ba wa yara maza 'yan shekara 10 zuwa 19 saƙo, me za ki gaya musu?
Sakon da zan ba 'ya'ya maza shine ya zama suna da yaƙini, suna da kamun kai, suna da kamun kai, kuma su samu su duba a cikin anguwan da suke, su ga waye ke da hankali, ke da natsuwa, ke da cin gaba, ya zamana su manne ma wannan mutumin. Kenan ma'ana mentor.
Wanda za su iya koyan abin kirki daga wurin shi.
wanda zai zama musu kaman jagora.
Madubin duba wasu.
Yawwa, madubin dubawansu. So da in yayi left, ko da ba su gane me yasa yayi left, za su iya tambayan shi. Wani, eh, me yasa ka je wannan ɓangaren? Sai musu bayani. Shi yasa na ce su samu wanda ke da natsuwa, wanda ke da yana da baiwa dai kala kala haka.
Natsuwa.
Kuma dai yana da natsuwan da yana da amfani, saboda in suka kai mishi tambayoyi, kaga zai iya ba su ansa cikin natsuwa, ba wai zai ce tashi ku bani ba.
Ya tattara. Ansa. Yawwa, in ce to shi ma wanda za a je wurin shi din, me shawarar da ya kamata a bashi in irin yara matasa sun zo neman irin wannan, kar ya ce kai wannan duk sun dame ni?
Eh, kamata ya yi. Shi yasa na ce dama can kowa na kan wannan teburin.
Wannan teburin nan dai na zanen.
Kowa na kan wannan teburin. So ku shawara ga manya kenan ko Iyaye.
Manya. Eh, da mentors ɗin dukan su wanda ake kwaikwaya.
Mentors Yawwa. Ku zama masu riƙe amana. Kar ku ci ma yaran nan amana, don akwai wanda yara in suka zo In suka zo, maimakon a koyar da su abin da ya kamata nan, sai kaga an maida abin wani Abu daban.
Da tausayin da kika ce. abu daban.
Ya zamana cewa kuna kusantan yaran nan, kun zama abu ne na koyi. Su yaran kar su ji tsoron zuwa.
Tsoron. Su kuma su riƙe amana.
Eh, kar su ji tsoron zuwa wurin ku su samu wayarwa. Ku kuma ku zama masu riƙe amana.
Eh, tunda an riƙe amana, in na fahimci ki, za a yi maganin cin zarafi, Son zuciya, sa yaran a karkace, rashin tausayi.
Ƙwarai. Son zuciya, rashin tausayi da sauransu, eh.
Na gane. Ana Husaini Pai ko haka ne? Ina fatan kin ji daɗin tattaunawa kamar yadda na ji daɗin ta.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma muna miki fatan alkhairi, sannan kuma ire-iren ku masu son ku ga arewa an fidda jaki daga duma kar ya fasa ta, to Allah ya ba mu sa'a gaba ɗayan mu.
Amin.
Wannan shine dalilin da ya sa muka kirkiro wannan shirin.
Amin, na gode.
Madalla.
Yawwa.
To a sauka gida lafiya.
Na gode.
A masu sauraro da kallon mu, barkanmu da wannan lokacin jimirin kallo da sauraron wannan tattaunawa da muka yi da Ana Hussaini Pai, wadda ita ce shugaban ƙungiyar Ergote Foundation, wadda suke ƙarfafa yadda ya kamata a tarairayi 'ya'ya maza, a ilimantar da su, a saisaita tunaninsu, a ba su mafita, domin su ne za su fidda kansu da gida da ƙasa gaba a nan gaba, domin su ne suke yin aure, su ne suke riƙe 'ya'ya, su ne suke riƙe matan da suka aura da makamantansu, su ne suke zama jagororin gidajensu, wanda dole abin da suka koya shi za su haifar a cikin gidansu har 'ya'yansu su ma su Inda kuma in ba ku manta ba, mun yi maganganu da yawa akan abin da ya shafi rashin ilimi, abin da ya shafi yaran mu a titi, abin da ya shafi ta'addanci, fashin daji, rashin zuwa makaranta, abin da ya shafi 'yan siyasa da bangar siyasa da duk wasu abubuwa da suke cakuduwa sakamakon yaran da ba su samu ginuwa a bisa tunani ba suke kwaikwaya. Sunana Usman Kabara. Kar a manta a bi shafukanmu na sada zumunta @PapShow. Oh, na manta, zashe ba can nake ba. Kar a manta a bi shafukanmu na sada zumunta tare da yin subscribing a tashar mu ta @MabuɗiShow, wanda kuma shirin naku ne domin buɗe ƙofofin Arewa ba tare da sun kulle da mu a ciki ba. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wani makon. Assalamu alaikum.